A yau ko fatawa ce mutum ya zo zai wa malami, sai gyara wannan fatawar yadda ya san cewa ƙarshe za a ba shi ansa a ce ba komai. Haka musamman mutum ya je ya yi ta lalata da bazawara kafin ya aure ta. Bayan kwana 2 da lalatan nan ba a yi istibra'i ba, an je an ɗaura aure. Daga baya bazawara ta zo ta shiga makaranta ta wa'azantu, ta ji wa'azi, sai ta fahimci cewa wannan zaman auren da suke babu shi. In ce mishi magana sai ce bari zan je in tambayi Sheikh wani, sai ta yi sai tafi Kaduna wurin Lawal Abubakar, ya je Kaduna wurin Abubakar Gumi, ya je wurin duk ya je kewaye su, sai je faɗa musu cewa aure ne ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, sai ya sauya surar abin sai ya faɗa. Shikenan sai malam ya ce aure ya yi. Amma Abubakar Gumi da yake tsohon alkali ne, in har ya buga waya ya haɗa shi da algafata malam ga matan ma ka yi magana da ita, sai malam ya ce a gwargwadon yadda mai gidanki ya mun bayani to aure ya yi, amma ko kina da wata magana sai ta ce algafata malam ga fa yadda abin ya faru, sai ce a'a ba haka ya gaya mun ba. To daga lokacin ne kuma sai ta sassa ta tashi, sai algafata malam rabu da ita, fitina ce irin tata kawai, dama daga baya ta zo tana take-taken ba ta son zama da ni kaza kaza. A'a, ka ji tsoron Allah, a tsaya a gyara abin yadda zai gyaru. Idan ba mai gyaruwa ba ne a haƙura. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Don haka idan kun fahimci wannan jama'a, duk wata fatawa da wani malami ya maka, wallahi ba za ta halatta maka wata dukiya ba. A yau mutane suna shiga kasuwanci iri-iri, musamman kasuwanci irin waɗanda turawan yamma suke zuwa, musamman kasuwanci irin waɗanda za ka samu 'yan kudu daga cikin Yarabawa da makamantan inyamurai suke zuwa da su, waɗanda suke arna ne, sun je sun haɗo kai da wasu turawa a ƙasashen waje. Sai a zo a kawo maka, sai a ce ga wannan kasuwanci, za ka ɗibi miliyan 5 ne za ka bayar, kullum wata za a rinka baka kaza. Sai ka tambayi mutum, wannan riba da za a rinka baka ranar da faɗuwa ta kama fa? A sai ce a kullum dai za a baka kaza. To wane irin kasuwanci ne a duniya yake da fixed riba, riba shi tsayayya ba ta sama ba ta ƙasa? Wane irin kasuwanci ne ba a faɗuwa sai riba? Sai ki gaya maka gaskiya, saboda galibi sun ɗauki malaman gidadawa ne. Sai rirrifa malamin, sai malamin sai ba shi fatawa, sai tafi sai ce ai malam wane ya bani fatawa, wannan harka da muke ta man fetur babu komai, wannan harka ta gas da muke babu komai, wannan irin kwangila da muke babu komai. Ka sani da cewa abin da ka gaya wa malamin shi ya baka ansa, baka fito mishi da haƙiƙanin al'amarin ba.